Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na 8. Ta kamo hannuna muka dawo kujera mai zaman mutum uku, ta rungume ni kamar ƙaramar yarinya. Ga hawaye ne ya karanyo min saboda tunowa da umma na da ne. Ashe ɗumin jikin uwa daban yake. Allah sarki rayuwa, rabon da wata uwa ta rungume ni har na mance. Na share hawaye na kuma runguma momi, ita ma hawayen na ga tana yi, na sa hannuna ina share mata kafin na ce, "Momi, ki daina kuka. Momi, ki taimake ni, ki maye gurbin umma na." Ashe masu uwa suna jin daɗi. Daɗi da Mubin da Kakus kowanne share hawaye suke. A falon baka jin karar komai sai shekar kukan su momi. Washe gari bayan an yi sallah asuba, Daɗi na dawowa daga masallaci ya kira ni, ya kira momi, ya ce daga yau kara ƙara sa ni aiki, ni ma na zamo yar gida, sai dai abin da ba a rasa ba wanda zan dinga taya momi. Daga nan kowa ya wuce ɗakinsa. Ƙarfe 11:12 na safe mun kammala breakfast, mun jera a dining muna jiran Mubin. "Je ki fat Mubin ki kira shi, na ji shi shiru, ko lafiya? Wayar sama ba ta shiga," momi ta faɗa. Tam nace na miƙe nan part ɗin nasa. Knocking ne haɗe da sallama, ban ji an amsa ba. Hakan yasa na shigewa kai tsaye. Ina shiga na same sa ya baje akan haɗaɗɗen kafet madaidaici, gabansa kuwa kwalin taba ne, gefe kuma ga wasu wanda ya sha kamar mahaukaci. Daga irin inda yake fitar da hayakinta zaka san ba wai yana sha don nishaɗi ba ne, yana sha ne cikin ɓacin rai. Kyam na makale saboda arba da nai da abin da yake aikatawa. Dama ɗan shaye-shaye ne ko kuma yanzu ya fara? Na tambayi kaina. "Ke uban me kike yi a nan? Waye ya baki izinin shigowa? Me kika zo yi?" Jikina na kyarma na fara ƙoƙarin kwasar kaina saboda tunkaruwan da yake, gashi ya kusa kai ni jikin bango. Ina tsoron in je buɗe ƙofa ya kamo ni. Ni kaina na rasa nutsuwata saboda fitsari ne kawai bai zubo min ba. Ya tsare ni da jajayen idanunsa wanda a da na san fari ne tar. Jin na kai bango ya sa na zaro ido tare da faɗorawa fuskarsa. Murya na rawa na ce, "Dan Allah kar ka min komai, dan Allah." Ina kaiwa nan hawaye masu zafi suka zubo mini saboda zame min dan kwalin da ya cafke jelar gashin kaina, sai da na saki ƙara. Hannunsa ya sa duka biyu ya finciko ni ya wurgar kamar ya samu karya. Tashi ɗaya goshi na ya fara zubar da jini. Bai wani damu ba tunda baya cikin hayyacinsa. Ya ci gaba da gudana, ya ci gaba da duka na kamar an aiko sa. Daga can bakin ƙofa momi ta fara knocking tana cewa, "San ka buɗe, wai lafiya, me ke faruwa?" Yana jin ta ya ki budewa, ni ko sai kuka nake, kukan da ba lalle wanda ke nesa ya ji ba saboda dashewar da muryata ta yi, na ma kasa matsawa daga inda nake. Tsawar da momi ta daka ne ya sa Mubin buɗe ƙofar, jikinsa na rawa ya makale a bayan ƙofar. Cikin rashin tsammani ta hango ni kwance, jini ya wanke min fuska. "Are you serious?" Momi ta faɗa tana mai motsawa kusa da Mubin. Kafin yi magana ta wanke shi da mari. Yana shirin sake yunƙurin yin magana a karo na biyu ta kuma wanke sa da mari. Ina daga kwance muryata ba ta fita, na ɗago hannuna ina cewa, "Momi, ki taimaka mini." Kasancewar tana kusa da ni yasa ta taho da gudu ta rungume ni. Abin mamaki, bata damu da jinin da ke jikina ba, gashi ta sha kwalliya. Ta kurma ihun neman agaji. Mubin da ya sha mari sai wani gurnani yake kamar mahaukacin zaki. "Sakayyar da zaka yi mana kenan ko Mubin? Ka saka mana da shaye-shaye, yayi kyau." Ta riƙe hannuna muka fice. Muna shiga fat ɗin momi ta kawo ni gaban Abba tana cewa, "Mubin ni zai ciwa mutunci, yayi kyau. Kana ganin abin da yayi wa 'yar mutane ko?" Kakus sarafka salati tashi ɗaya hawaye suka zubo mata tana cewa, "Mubin ɗin ne zai yi haka?" Cikin ɓacin rai momi ta ce, "Ka je ka ga abin da yake aikatawa." Daɗi da ransa ya gama ɓaci ya ce, "To me ya same shi? Ko dai ta yi masa wani abun ne?" Momi bata wani tsaya sauraron sa ba, ta kamo hannuna muka wuce parking space muka shiga mota. Direba ya tuka mu zuwa asibitin da aka Abba ya kwanta lokacin yana fama da ciwon kafa. Kai tsaye aka wuce da ni emergency room, aka fara bani taimakon gaggawa tare da allurai na barci. Sun ƙarfe 12 da ƙarshe minti 11 na fara bacci, ba ni na tashi ba sai wajen ƙarfe 2 rana. A hankali na tafa kaina tare da buɗe idanuwana da suka yi min nauyi. Sannan Ilham, na ji bakuna da yawa suna yi min. Momi da Daɗi, Kakus da Ibrahim duk sun hallara a hospital din. Muryar kamar ta mai koyon magana na ce, "Yawwa, ina Abba na?" Daɗi ya matsa kusa da ni ya kamo hannuwa na ya mammatsa yana yin sannu, fuskarsa cike da damuwa. Kakus ma ta matso tana ta jera min sannu. Kwanan mu 4 ni da momi aka sallame mu muka dawo gida. Cikin ikon Allah Abba bai zo ba ko da aka ce mu din yan uwa ne. Mubin ma babu labarinsa dan ko leƙowa bai yi. Dan momi da Kakus bai kai har ma da Daɗi in yayi dubu ya ɓaci. Ibrahim ko kusan kullum yana hanyar zuwa gidan momi duba ni. Bayan one week na ji sauƙi sosai, na fara shiga kicin ta yi momi aiki. Wata ranar Lahadi muna zaune a falo ni da momi da Kakus muna kallo. Daɗi ya shigo yana cewa, "Hajiya, tare da baban Ilham muke." Na miƙe da sauri, Kakus da momi suka washe haƙora. Abba ya sallama muka amsa masa. Ina ganin sa na fashe da kuka tare da toshe bakina. Murmushi Abba ya kafin ya nemi guri ya zauna, ni ma na zauna ina bin Daɗi da.
Ina bin Daɗi da ke cewa, "Yaya, ka ƙara so mana." Waye? Na ce ina kallon ƙofar ɗakin. Alhaji Bashir ne ya shigo tare da durƙusawa ya gaishe da Kakus. Yin amsawa ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Ka fice min, ba na son sake ganin ka a tare da ni." Tambayar da na yi wa kaina, shin wannan kuma waye a cikin family? Sauko waye daga kan kujera da yake zaune ya durƙusa gaban Kakus yana cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe min Hajiya. Na san haƙƙin uwa akan ɗanta, kana da kuma haƙƙin ɗa akan mahaifiyarsa. Dan darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ki yafe mini. Wallahi Hajiya, ba zan sake nuna rashin kulawa a gare ki ba." Wani irin kuka Alhaji Bashir yake mai wuyar fassarawa, wanda komai rashin imanin ka dole ka tausaya masa kuma ka taya shi ba wa mahaifiyar tashi haƙuri. Daɗi da Momi da Abba da dukkan su na ga sun zamo ƙasa suna roƙon Hajiya ta yafe wa Alhaji Bashir. Sai da Kakus ta share hawayen da ya fara sintiri a fuskar ta, sannan ta yi musu alama da hannu su koma gurin zaman su. Bayan sun zauna, kowa ka kalla fuskar sa babu walwala, ta fara magana kamar haka: Dan tala, kasancewarsa dan fari ba ta kiran sunansa. Kasan tun bayan mutuwar mahaifinku na kasance cikin kewa, gashi duk kun yi aure. Ko da nake cikin garin Kano ai bai wuce ka zo ka gaishe ni ba koma ka koma. Ban ce sai ka bani wani abu ba, ga Abdullahi nan kullum yana cikin hidima da ni, kuma ka fi shi arziki nesa ba kusa ba. Alhaji Bashir ya kuma cewa, "Ki yafe mini." Kakus ta ce, "Na yafe muku, Ubangiji ya albarkaci rayuwarku." Ta nuna masa Abba ta ce, "Yaron dan uwana ne." Ta bashi labarin inda suke. Da sauri Alhaji Bashir ya ce ya je ya runguma Abba kafin ya ce, "Ku tashi ku je mu ga gidansa don mu dinga zumunci da matarsa." Ban san lokacin da hawaye ya zubo min ba. Abba ya ce, Kaga yar tawa nan, ai mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa tun tana karama." Alhaji Bashir ya ce, "Baka yi wani auren ba kuma?" Abba ya murmushi kafin ya ce, "Ai sai na aurar da Ilham." Da sauri Kakus ta amshi da, "Ku haɗe dukiyar auren, za mu tafi ƙauye a san halin da ake ciki, tunda shi marar kirkin ya yi mana ƙaura." Alhaji Bashir ya ce, "Me yasa dan nawa?" Kakus ta ce, "Wa ai dan nan naka halinsa sai shi kaga inda sai Daɗi ya sauran tarar numfashin Kakus saboda Abba. Daɗi ya ce, "A gan maganar auren nan ne fa kawai shine yake ta fushi." Alhaji Bashir ya miƙe tare da cewa, "Yana ta ina ne?" Momi ta saurin tashi ta ce, "Ai ya fice tuntuni saboda ba ta ƙaunar Daɗi ko wani hatta Kakus su je su ga halin da yake ciki bayan ni da ita da muka gani." Washe gari aka shirya zuwa ƙauye gurin manya akan maganar aure na da Mubin. Ban isa in ce bana son sa ba tunda har Abba na ya amince. Ya rage ni da Momi sai Mubin da yanzu ya shigo. Ina ganin sa na ruga ɗakina da uban gudu. Zama ya kusa da Momi kana ya ce, "Momi, yunwa nake ji." Ko ofan Momi bata ce masa ba. Ya gama maganar sai miƙe. Momi ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Mubin, ni zaka tozarta a ce shaye-shaye ka fara yi ko in ce kake ban sani ba?" Mubin ya durƙusa gaban Momi tare da kamo hannayenta ya ce, "Momi, dalilin da yasa na faɗa wannan da hali abu ɗaya ne, ni bana son Ilham. Auren dole kuke so ku yi mini, ba wai bakin cikin kasancewar ta yar uwata ba, kawai dai ba ni da ra'ayi." "Dalla rufe min baki, an gaya maka Ilham din a jikinka ce da zaka dinga kushe ta? Kar ka ji an ce yan mata na layi akan ka, ita ma na layi akan ka, ita ma samari wani na doke wani, haka ake mata layi." A gigice Mubin ya ɗago idanuwansa da suka sauya yana kallon Momi. Ban san ashe faɗa take yi masa ba. Na fito ina cewa, "Yayi Mubin, ga abincin nan." Na mika masa soyayyar doya da dankalin turawa da miya a gefe. Zai barar da tiran Momi ta daka masa tsawa ta shiga surfa masa ruwan masifa kamar ba za ta daina ba. Ta ƙara da cewa idan aka yi masa auren ya fi hankali. Ni ko na koma ɗaki da sauri na zauna na ci dankali na. Sai yanzu na tuna dukkan mu daga ni har Momi babu wanda ya karin kumallo. Sai da su Daɗi suka yi kwana 3 sannan suka dawo gida. Suna isowa na ce da gudu gurin motar su ina cewa, "Sannunku." Kowannen su kallo na yake cike da kulawa. Na dan matsa tare da buɗe musu ƙofa suka fito suna sanya min albarka. Kai tsaye muka ɗunguma zuwa cikin gida. Bayan Daɗi da Alhaji Bashir sun zauna da Kakus da Abba, Momi da Mubin suka yi musu sannu. Daɗi ko kallon Mubin bai yi ba. Bayan an kawo musu abinci bai abin taɓawa kowa ya ci, aka baje kolin hira. Kakus ta fara ba mu labari tana cewa ƙarshen tuka tuka duk amma dai ta haukace, ashe ko haihuwa ba ta taɓa yi ba, gashi ta tsufa tukub. Liman kuwa yayi shekaru da rasuwa. Mun je mun samu kannan liman da yan uwanmu na gurin uwa, an yanke dukiyar aure har an sa rana wata 2 masu zuwa. Muna fatan Allah ya nuna mana. Alhaji Bashir ya ce, "Malam Abubakar, na baka gidana da ke Jan Bulo." Dadi ya ce, "Ni kuma na ɗauki komai na game da maganar auren nan, ko me ake buƙata a tambaye ni, ko nawa ne." Abu da Kakus suka fashe da kukan farin ciki. Mubin kuwa ya koma kamar gunki. Kiran sallar magrib da ake yi ne tashe su daga hirar zumuncin da suke, suka je kabbar sallah. Washe gari da ni da Momi da Kakus da Daɗi da Alhaji Bashir muka ɗunguma a motar Daɗi zuwa gidan da Alhaji Bashir ya ba Abba. Gida ne haɗaɗɗe madaidaici har da gate. Da muka shiga ciki kuma ɗakuna ne manya-manya, zan iya ce muku huɗu a falo, daga can gefen kicin, babu abin da babu a ciki. Kakus ta yi matuƙar farin ciki. Abba kam Allah.
Ya daɗa arziki. A nan muka bar Abba muka dawo gida after 2 weeks. Safiyar ranar Asabar
ta kasance safiya mai ɗimbin darasi a rayuwata, saboda a ranar ne Momi ta zaunar da ni a bedroom ɗinta, wanda tun da na zo gidan zan iya ƙirga shiga ta. Zaune muke a nan a saman bed ɗinta ni da ita. "Ilham," Momi ta kira sunana. Na amsa tare da sunkuyar da kaina ƙasa, saboda ina jin ta kamar mahaifiyata wacce ta haife ni. "Ina so ki koya wa Mubin soyayyar ki a zuciyarsa. Ina so ki zama masa jigo, ko in ce wani ɓangare na rayuwarsa. Ina so ki zama masa mai saita shi ta hanyar kula da shi kafin ku kasance a matsayin ma'aurata. Na san abin da ya miki tabbas bai kyauta ba. Na san ko kaɗan bai yi miki adalci ba. Ina da manufata, shi yasa na faɗa miki hakan. Please 'yata, kar ki ce a'a." Momi ta ɗaure ni da jijiyar jikina. A gani na mai zata nema a guri na ta rasa? Kash, dole in yi mata biyayya, saboda ko farkon zuwa na bata kyamace ni ba, balle ta nuna min bambanci. Ranar haka na wuni jiki babu kwari. Washe gari da asuba, bayan mun yi sallah ƙarfe 7, muka fito kicin muka dafa yambos da ajoke rice da chocolate chicken, sai farfesun kifi wanda Kakus ta sa a yi mata. Muna gamawa muka yi kunun aya da carrot juice. Jera abincin a babban tire na jera na jera su. Na dawo kicin muka wanke kayayyakin da muka bata. Momi ta koma ɗakin ta yin wanka, ni ma na koma nawa ɗakin ne brush, na watsa ruwa, na shirya cikin shadda mai ruwan kwai. Ta sha stonework ɗinkin doguwar riga, ta zauna a jikina sosai. Ban san na yi kyau ba sai da na kalli kaina a madubi. Na feshe jikina da turare, na fito hannuna riƙe da wayata. Ina dosowa falo na ji Momi na tafi. Karasawa na ina dariya. Dadi ya fara tsokana ta, "Wai ina za a je aka sha kwalliya haka?" Hakus ta taɓa baki tana cewa, "Ni fa kishi na ya motsa, ni ma kwalliyar zani saboda tsaro." Janyo kujera ne na zauna, kallon warmers ɗin na yi kafin na ce, "Momi, an kai wa ya Mubin nasa ne?" Momi ta yi murmushin kafin ta ce, "'Yata, ke nake jira." Rufe fuska ta ne na ɗauki wani haɗaɗɗen food flask mai hannu da juice na fice. Da sallama na isa bakin door ɗin kafin na fara knocking. Ƙofar a buɗe take, hakan yasa na tura tare da shiga da sallama. Ina tunanin sanin darajar amsa sallama ne yasa ya amsa mini. Ya kawar daga kai gefe. "Ya Mubin, ga abincinka," na faɗa ina wucewa dining. Har na ajiye na dawo kan kujera mai zaman mutum biyu na zauna tare da rabka takumi. Cike da kulawa na ce, "Ya Mubin, dan Allah me ke damun ka? Dalla fice min, kar ki ga na baki damar shigowa kice zaki raina ni. Wallahi kin ci darajar Momi." Yana faɗar haka ya wuce ciki ya bar ni a falo. Da na gaji da zama na dawo part ɗin Momi. Ina shiga Kakus ta ce, "Masoya har ya gama cinye abincin." Murmushi kawai ne mata. Na ja kujera a karo na biyu na fara cin abinci na. Lokacin Daddy har ya fita. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah. Bikinmu ya rage saura one week. Kasancewar Momi ita ce komai namu yasa ake yin duk wasu shirye-shirye a gidan. Ana biki saura kwana 6. Ranar Lahadi Ibrahim ya shigo da invitation card ya miƙa wa Momi da Kakuska na, ya ce, "Ga na Daddy da Abba nan." Tunda Abba ya koma sabon gida muka je sau ɗaya ban koma ba, sai yau da na karɓi katin gayyata zan kai masa. Momi ta bani turare masu kamshi ta ce in kai masa, tare da yi min gargaɗin ko da wasa kar in sanarwa da Abba saɓanin da muke samu da Mubin. "Insha Allah Momi, ba zan faɗa masa ba," nace ina gyara zaman mayafi na. Wayata na ɗauka tare da handbag ɗita da dama na ajiye su a falo na fito. Bayan na yi musu sallama, Ibrahim na tsokana ta yana cewa, "Matar oga." Na fice. Haka kawai nake jin nauyin Ibrahim. Na fice zuwa parking space. Ina shiga mota na hango Kakus da gudu ta taho. Har zan fito na ji ta ce, "Idan kin je ki ce masa kar ya manta da maganar da muka yi." To kawai na ce muka lula titi. Da isar mu direba ya hon, mai gadin gidan ya buɗe gate din yana yi mana sanne da zuwa. "Abba na ciki ne?" na tambayi mai gadin ina fitowa daga motar. "Yana ciki," mai gadin ya ce. Bayan an yi fakin na buɗe motar na fito a hankali na wuce ciki. Yana isa ƙofar da za ta sada ni da gurin Abba na rangada sallama. Daga can ciki na ji Abba na cewa, "Shigo." Ina shiga na same shi zaune hannunsa riƙe da plate. Cikin farin ciki Abba ya ce, "Ilham, ina Hajiya?" "Tana gida, suna gaishe ka," Abba ya amsa da ina amsawa. Mun daɗe muna hirar rayuwa har yake yi min nasiha game da rayuwar yau da kullum, ɗakunan da kuma bikinmu da ke karatuwa. "Abba, yaushe za ka yi aure?" Murmushi Abba ya min kafin ya ce, "Ilham, kina son in samo miki uwa kenan?" Na ce, "Eh Abba, dan Allah." Abba ya kuma yin murmushi a karo na biyu kafin ya ce, "Insha Allah. Wai ina Basma ƙawarki?" "La Abba, bikin ta saura wata 2, kasancewar an ɗaga da tuni an yi." Abba ya ce, "Allah sarki, me kike so ki kai mata?" Na ce, "Abba, idan da hali Abba, zanin gado nake so in kai mata da food flask masu kyau." Abba ya dariya kafin ya ce, "Idan kuma tana da sufa?" Ni ma na dariya na ce, "Abba, ai nawa daban, kuma ina so in siya mata mai kyau mai tsada." Abba ya katse da cewa, "Allah ya kai mu lokacin, amma kin sanarwa da Basma bikin naki?" Cikin jin kunya na ce, "Eh Abba, sun yi tafiya ne shi ya sanya." Abba ya ce, "Ubangiji ya dawo da su lafiya." Na amsa da amin. Shi da na yi wa Abba sai da na yi wa Abba girki mai rai da lafiya sannan ne masa sallama zan tafi gida. Har na kai parking space na juyo daga Abba na tahowa. Tsayawa ne har ya iso inda nake. "Ilham, mu je bakin titi in tarar miki mai NAPEP." Muka fice, kasancewar direban da ya kawo ni ya koma gida. Tunowa da saƙon Kakus ne ya ce, "Abba, wai in ci Hajiya ta ce ya maganar da kuka?"